Yau fa kwana 3 idan na maka shinhiɗa akan matala ba ka zo ka kwanta, sai dai ka kwanta bisa wanga abu.
Ai wannan matsalar ta ce kamar ƙarfi take gaba ɗaya, idan na kwanta sai in ji jikina gaba ɗaya yana ciwo.
Dole jikinka ya maka ciwo, saboda idan na maka shinhiɗa akan matala ba ka zakuwa ka kwanta, sai dai a kasan nan.
Wallahi ƙarya kike, ba wai dan ina kwana a ƙasa jikina yake min ciwo ba, dan dai ina kwana akan wannan matsalar taki ce jikina yake min ciwo.
To mai gida, ni ban san ya kake son na yi ba.
Ok, baki san yadda zaki ba ko? To daga yau na daina kwana akan wannan matsalan idan dai ba sake take kai ba. Kin ga ma tafiya ta.
Mai gida.
Salamu alaikum, amarya, amarya. Amarya. Amarya, lafiya? Me ya faru? Kaman ba kya cikin farin ciki.
Wallahi ƙawata, angona ne ya ce min ba zai sake kwana akan matala ba ta ba, saboda idan kwanta jikinsa yana masa ciwo.
Wannan abu mai sauƙi ne. Ƙawata, sai da na faɗa miki tun kafin kin aure. Na ce miki idan za ki sayi mantala sai etablissement Awal Musa. A nan ne za ki samu mantala mai quality da kuma garanti. Bayan wannan kuma suna da mantala Bitafam da Amarya Musu. Ga laushi kuma ga taushi, idan ka kwanta biskansu ba ka ma so ka tashi. Etablissement Awal Musa ba su tsaya nan ba, suna mai da tsohuwar mantala kamar sabuwa. Saboda wannan kamfani suna da sauƙi sosai.
To ƙawata, yanzu ya zamu yi?
Wannan abu mai sauƙi ne, yanzu ki tashi mu je etablissement Awal Musa don biyan buƙatunmu.
Etablissement Awal Musa etablissement ne mai ƙera muku mataloli masu laushi, masu tafshi, har da quality ma, kuma har da garanti. Ba nan kaɗai ya tsaya ba, etablissement Awal Musa ba sababbin mataloli kaɗai yake kawo muku ba. Kuna iya kawo tsohuwar matalanku a maida muku shi sabuwa, kamar ma sabuwar kuka saya. Etablissement Awal Musa yana nan a daidai Rond-Point Balafon, kusa da Isaka Idrisa Larabu. Domin ƙara bayani, ku tuntube mu akan lambar mu kamar haka.